Barka dai, ni ce Aisha, ina magana da ku ne daga Shasha Ibadan inda aka samu hatsaniya. Na ci karo da saƙonni da yawa da ake ta turawa ana cewa an ragargaza 'yan arewa, 'yan arewa na ta kashe mutane. Wannan duk saɓanin fahimta. Ga labarin yadda lamarin ya kasance a taƙaice saboda a gabana abin ya faru. Wani ɗan Nijar ne ɗauke da kwandon tumatir ya yi tuntuɓe ya faɗi, sai tumatirin ya zube a kan dakalin ƙofar shagon wata Bayarabiya.
Front of a Yoruba woman's shop. So she
Matar sai ta taso ta tunkari wannan mutumin, ta buƙaci da ya kwashe tumatirin ya kuma wanke mata inda ya ɓata.
Wash her shop.
Shi kuma mutumin sai ya ga ainan kasuwa ne, bai san inda zai samo ruwa don wanke wajen ba, zai dai kwashe tumatirin daga wurin. Amma a tafau ta ki amincewa, ta nuna ba za ta ƙyale shi ba har sai ya wanke wajen sannan za ta bar shi ya tafi.
Shop before she's going to leave him alone. So another
Ana haka sai wani Bayarabe ya zo ya shiga zancen, shi ma kuma ya nuna akan lallai sai ɗan Nijar ɗin nan ya wanke wajen sannan zai tafi.
To wash the shop or else they are not going to leave him alone. So the
Ya roƙe su amma suka ƙi. Shi kuma sai ya sake nuna musu bai san inda zai samu ruwa don wanke wajen ba, amma dai zai kwashe tumatirin daga wajen.
The shop, but he's going to pack the tomato. So the next
Me zai faru? Sai wannan Bayaraben ya wanke mutumin nan da mari. Nan take ko shi ma mutumin ya wanke Bayaraben nan da mari.
Yoruba man back. So immediately
Rama marin ke da wuya sai wannan Bayaraben ya zube ƙasa magashiyan.
Floor and he fainted immediately. So people gathered.
Ankarar da mutane suka yi ne suka kawo ɗauki ta hanyar garzayawa da Bayaraben nan zuwa asibiti inda aka shaida musu ya mutu.
To the hospital, they reported him dead. So people were just
Mutane sun kaɗu da jin yaya daga mari ɗaya kawai sai kuma mutum ya mutu.
Die. So one idiot
To sai wani shashasha wanda yana a wajen ya wallafa a kafar sada zumunta cewar wani Bahaushe ya mari wani Bayarabe ya mutu.
A Yoruba man to death.
Sai su kuma 'yan dabar Shasha suka hasala suka farwa Hausawa da kisa da zaton Hausawa ne suka fara takalo su da rigima.
People that started the war, they don't know that it's
Alhalin ba su san da cewar wani ɗan Nijar ne ya mari nasu har ya mutum ba, ba Bahaushe ba.
Not an Hausa man. So
Don Allah duk lokacin da za ku yaɗa abu ku dinga bincike kamun yaɗawa, kar ku yaɗa shirme da ƙarya. Gashi na abu guda ɗaya ya haddasa yaƙi, abu guda ɗaya ya salwantar da rayukan miliyoyin mutane. Mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye don Allah. A kiyaye.
Abubuwan da ke faruwa a ƙofar gidan Malam na Sasa kenan, abin da ke faruwa a Ibadan. Bayan da mutanenmu waɗanda suka koro suke, banda mata da ke cikin gida, banda mata waɗanda ke cikin gida. Ga mutanenmu nan cikin wahala yau wuni babu wanda ya sha ruwa, babu wanda ya ci kawai, ba wanda ya ko ruwa, ba wanda ya sha. Gawakin da suka samu ɗaukuwa ga su nan an ɗaɗɗauko an aje su gefe gefe. Wa alaikum salam. Yawa. Babu soja, babu ɗan sanda. Ɗaya daga cikin gawarwakin da aka kashe. Banda waɗanda ba a ɗauko a cikin daji ba, ba sa ɗaukuwa.
Ai sun fi mutum 50. Akwai guda huɗu can ba a ɗauko ba.
Yawa da gawaki cikin gawakin da aka samu ɗaukowa. Akwai waɗanda ba su ɗauko ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, sannunku. Yawa, sannunku yawa. Wanda suke faruwa kenan a Ibadan tun daga jiya, safe jiya har zuwa yanzu ƙarfe 6 na yamma ɗin nan, babu wanda ya sha ruwa, babu wanda ya ci, babu wani wanda ya ci abinci, ba wanda ya ko ruwa, ba wanda ya sha. Ba mutanenmu.
Kuma babu wani ɗauki da gwamnati ta kawo. Babu. Babu wani ɗauki da gwamnati ta kawo, babu. Gwamna bai kawo ɗauki ba. Babu shan ruwa, babu cin abinci. Ba saye ba sayarwa, ba mai ko kwabo nan. Sai salamu alaikum. A gajiya.
Ina kai yanzu?
Lafiyar. A ina na fa iyaka ta nan. Ga mota ta can, ta can na shigo. Ta can na shigo.
Ai tana ta yi sauƙi.